Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, zan yi magana akan masu maganan cewa wai a dawo da Bazoum, a dawo da Bazoum bisa kan mulki. Duk ɗan adam, ko in ce mutum mai kishin kanshi, mutum mai kishin ƙasar shi, mutum mai kishin addinin shi, mai kishin al'ummarsa, bai fatan ya ce ya dawo da Bazoum bisa kan mulki. Saboda dalila na farko, kowa san dai jam'iyyar tarayya, in ba ku manta ba, akwai shekarar da aka yi ɓatanci na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a France lokacin Muhammadu Isu. Su mutane suka yi wannan aika-aika, an ji musu sosai da dama, wasu ma har an kashe su. To wai yin hakan ne yasa wai shi Muhammadu Isu lokacin yana shugaban ƙasa ya je France ta'aziyya, ya je musu jaje. Ka ji fa. Na farko kenan. Na biyu, kar ku manta cewa zamanin Muhammadu Isu shi ya ce dokar ƙasa ta ba da dama namiji ya auri namiji ɗan uwansa, mace ta auri mace 'yar uwarta. Kar ku manta zamanin Muhammadu Isu, Jado inda ake da harkar zinariya, ya sayo da Larabawa, mutanen Libya da Algeria kan Sudanai, aka sai musu yadda ka san ana tsaga filaye a cikin manyan birane, haka aka yi wa Jado. Ɗan ƙasa wanda zai je ya aiki da diga da shebur, ya ɗan nemi na abinci ya turo iyayensa. Wallahi Balaraban nan zai zo ya ce maka filinsa ne wannan. Mai kashika wanda zai samu kilillika a rana, kai da za ka ɗan samu ɗan garmukan kaɗan da ɗan tashoshi ka samu ka ɗan tura iyayenka, za su zo su kore ka, wai su ce ma wai filinsu ne. Ka ji don Allah, saboda mu an mana haka. Wallahi tallahi mun ka zo muna aiki, wani Balarabe ya zo da katafila ya zo kore mu, ce filinsa ne. Da muka ce ba mu tafiya, ce bari je kira hukuma. Ya tafi, ya tafi, je kira jandarma. Sai muka gudu. Don Allah, wai ɗan ƙasa fa, étranger ya zo ya fi ɗan ƙasa daraja a cikin ƙasar shi. Kuma har wa yau, nan ba nan ta tsaya ba, akwai wani mutumin Bahaushe ne, yana da shago, yana da ma'aikatan shi. Mai katafila ya zo ce in ba su tashi ba zai hau katafila. Mai shagon ne ya je shigar da ƙara wurin CB na jandarmu a can kasuwar Dubai, babbar kasuwa can ta Jado kenan. Wai bayan ya ba da kuɗin ƙara, wai sai jandarma ɗin yake ce masa wai ai in yayi ja da su ma wannan shine a ƙasa, saboda su ma arzikin suke ci. Ka ji fa. Duka wani fa abu magana nake, duka a tarayya ce aka yi wannan. Kuma kar ku manta yanzu bari in ƙara dawo da ku ɓangaren Bazoum, duka da cikin tarayya ne. Shi Bazoum yanzu sadda ya hau, yanzu me ya ce? Cewa ya wai al'ummar Nijar ta yi yawa. Jama'a ta yi yawa, shi ne sa talauci ya addabi Nijar gaba ɗaya. Talauci, ka ji fa, wai yawan al'umma. Ya dinga bi ya sa malaman asibiti suka dinga bi gari gari, lungu da saƙo da rigage akan cewa mata a yi musu allura, wata a sa mata ƙarfe, wata a ba ta magani domin a rage aihuwa. Saboda hakan wai ya sa aihuwar ce ta sa talauci a cikin ƙasa. Shin don Allah da Annabi, al'ummar Nijar sun kai al'ummar jihar Kano da jihar Lagos gaba ɗaya na Najeriya? Ka ji fa, inda muka ji malamai suna cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku yi aure, ku haihu, ku tarbiyyantar da su domin gobe kiyama in yi alfahari da ku. Yanzu sai ga wani ya zo ya ce wai kuma shi bai son yin haka nan. Eh? Duka tarayya ce wannan fa. Sa'an nan kar ku manta, in ba ku manta ba, Bazoum lokacin da yana kamfe, akwai garin da ya zo, wai da ya zo, wai ku ji fa, suna taro fa, wai in ba tarayya ba, wata jam'iyya ce take taro ta tara jama'a lokacin sallar Juma'a yayi, mutane sun ƙi tafiya in ba tarayya ba? Ka ji fa, shi haɗa abin alfahari ne a gare shi wannan. Lokacin ibada yayi, lokacin za ka gana da Ubangijinka, ka je gana da Ubangijinka ya gagara, wai al'umma sun gagara su tafi, yake alfahari da haka.
Kai jama'a, ni kira da nake ga al'umma, dan Allah da Annabi kar a yi abu da son kai. Tarayya nan ma da 'yan tarayya ne, amma da muka gane munafukan dole muka ja baya da su. Wanga juyin mulki da aka yi farin ciki muke yi, saboda mun fatan mu dai alkhairi kawai, ba wai kishin kan muke, kishin ƙasar muke, kishin addinin mu. Duk mutumin da bai kishin addininsa, bai kishin ƙasar shi, bai kishin al'ummar shi, me kam dan me zaka na sauraron shi? A yadda kai da ɗan mangwaro ka huta da kuda. Ku duba gani fa jama'a. Ka al'umma, fatan da nake Allah sa kowa da kowa ya gane. Wallahi tallahi tarayya ba abin a ce wai a ba su goyon baya ne suna mulki. Kuma yanzu in ka lura yanzu in ba a tarayya ba, zamanin Tanja Mamadu, ka duba na suke mai bore ba Allah nan. Ya yi kira, ya yi kira a zo akan a haɗu a yi wa ƙasa aiki. Muhammadu su suka fito adawa sak suka kiya. Yanzu duba ga yanzu a wanga zamanin mulkin nashi, duk wani ɗan adawa da ka sani sai da suka jawo hankalin shi ya shigo cikin harkokinsu. Yanzu duba ga Sani Umar ɗan MSD ne, kai ka ce ma babu shi a cikin ƙasar. Duba ga wanda muke tunanin zai tsaya namiji ne, Yakuba Ibrahim Yakuba, kishin ƙasa. Shi ma muna ganin jarumi ne, ashe banza ce shi ma. Su Kasa Muktar wannan, shi ma kaga ɗalibi ne, 11 ne, student ne lokacin yana France yana karatu. Tanja Mamadu ya jawo shi ya zo yana ganin dan mun Hausa mu samu 'yancin kanmu. Kai, ashe banza ne shi ma zo kwala 'yan tarayya. Duk ga sunan da damar su 'yan majalisu, dubtoci duk suka kwatsa tarayya gaba ɗaya. Yanin su tarayya su tsarin su kawai yanzu daga Muhammadu Isu ya sabka yanzu sai Bazoum, daga Bazoum sai na gidan Muhammadu Isu, sun tsara tsawon shekara 50 su za su yi ta komai da komai suna cin kansu babu baka. To Allah ya fi su. Dama mu tun da Muhammadu Isu ya hau mu muna tarayya, amma dai mu ta ciki tana ciki. Saboda mun san aiki da suke ba na alkhairi ba ne, addu'a muke kullum Allah ya canza mana abin da ya zama alkhairi. Lokaci ɗaya ko muka ji an kace an yi kudeta. Kuma in za ku lura al'umma, ita wannan kudeta da aka yi tun da ake a ƙasashen duniya ina aka taɓa yin irin wannan kudeta tamu? Na farko dai kaga mai tsaron shi ne. Ko dama 'yan magana suka ce cikin lalatacce sai ga an hudda na ƙwarai, cikin na ƙwarai sai ga an hudda lalatacce. Kaga shi wanga shi ya san sirrin ɗinsu, ya san me suke ɓartaka, ya san me suke yi, me suke ne aikata a ƙasa, ya zo ya dakatar da su. Kenan kaga Allah ne taƙaita mana inda abubuwa. Kenan sai mu gode Allah, wanga ba Allah da ya fito, tunda mun gani ta ƙwarai ce, insha Allahu mu tashi da addu'a. Allah ba mu zaman lafiya. Allah ka haɗa kawunan kan musulmin mu gaba ɗaya na duniya, ba ma ƙasar mu Nijar gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya. Tunda yanzu in kuka lura sauran ƙasashen na Yahudawa na su kansa haɗe yake, amma mu namu na musulmi in kaga duka kawunan mu a rabe yake. Kenan me ya kamata mu yi? Mu tsaya mu yi karatun ta nutsu, mu haɗa kanmu, musulunci da musulmai gaba ɗaya, musamman yanzu kamar Najeriya, kamar Benin, irin su Cote d'Ivoire, wace da su za a yaƙi Nijar, musamman Najeriya, inda yanzu Najeriya ka shigo cikin Nijar irin yankin su bakin bodan nan, yankin Zinder, Maraɗi, wallahi in ka shigo yankin nan ba ka iya cewa wai nan Najeriya ce ko Nijar ce. Za ka ga mace daga Najeriya ta ɗauko goro tana saidawa a nan, in ta saida, in ta tashi bara ta koma gidansu, da bara suke koma. Kai kai jama'a, wannan duk al'umma da Allah kamata ya yi karatun ta nutsu. Duk abin da mutum zai yi, ka yi wa mutum kyakkyawan manufa, ka mai fatan alkhairi. Nijar Najeriya ɗaya ne, amma yanzu shi wanga shugaba Tinubu ya zo ya shigo, aƙida ya zama karan farautar Yahudawa, karan farautar Faransa, haka ake rayuwa. To Allah dai ya shirye mu ya rabbi ya Ubangiji Allah.